Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah.
Amin, Allah ya amsa. Mai girma shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta Kano, Professor Sani Lawan Malumfashi. Za a gabatar da kai, amma za mu fara daga high table.
Assalamu alaikum, suna na Sani Lawal Malumfashi, shugaban hukumar zaɓe. Na dama da ni, Honorable Galadima Lawan Badamasi, shi ne kwamishina mai kula da media da kuma harkokin majalisa. Akwai Alhaji Shehu na Kura, shi ne kwamishina mai kula da tsaro da hada-hada da mutane. Akwai Alhaji Isiyaku Ibrahim Kunya na ne, shi ne kwamishina mai kula da jam'iyyu. Su jam'iyyu za mu zauna da su gobe. Mun sha zaman mun zauna da su ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, ba sau uku ba. Gobe ma za mu zauna da su. To shi ne kwamishina mai kula da jaridu. Sannan akwai Hajiya Amina Inuwa Fage, ita ce kwamishina mai kula da ƙungiyoyi na fararen hula masu zaman kansu, civil society organizations kenan. Akwai Barista Muktar Dandago, wanda bai zo ba, yana hanya, shi kuma shine kwamishina mai kula da harkokin shari'a. Sannan akwai sakatare na wannan hukuma, shi ma yana ofis yana shirye-shirye, shi ma zai zo yanzu, shi kuma shine Anas Muhammad. Akwai Injiniya Kabir, wanda ke Kabir Gabasawa, shi kuma Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, yana kwance ba bai samu zuwa ba, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mai magana Jamilu Ali, wanda aka fi sani da Jamilu MP Kwankwason Farm Center.
Awwalu Suda Mai Goro daga Farm Center.
Assalamu alaikum, suna na Sagiru Kiyashi da ƙaramar hukumar Madobi, kane da shugaban hukumar wannan ma'aikata, Dr. Sani Lawan Malumfashi.
Assalamu alaikum. Sunana Tasiu Isa Mai Bulo.
Salamu alaikum, sunana Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, dan gwagwarmayar siyasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP.
Salamu alaikum, sunana Kabir Mai Taya Ƙaura Goje.
Salamu alaikum, sunana Magaji Gidan Jeji Rumawa.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Justice, mai magana da yawun Alhajin Baba mai taimako.
Assalamu alaikum, sunana Musa Sale, wanda aka fi sani da Ɗan Zaria, mataimaki na musamman ga Honorable Commissioner Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso akan harkar kafofin yaɗa labarai da 'yan jaridu.
Salamu alaikum, sunana Aisha Ismail, wacce aka fi sani da Aisha Kumbotso.
Salamu alaikum, sunana Rabi Basardaune daga gidan Sardauna Kano, Malam Ibrahim Shekarau.
Salamu alaikum, sunana Abdulkadir Kura Maldi, ƙaramar hukumar Dala.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi AA Jumar Gadima daga ƙaramar hukumar Warawa.
Assalamu alaikum, sunana Awwal Dan Wanzan Ƙofar Dawanau.
Assalamu alaikum, sunana Alfazaziyan Gwaku, mai magana da yawun Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Assalamu alaikum, sunana Shehu Fulana Dakata daga jam'iyyar APC.
Assalamu alaikum, sunana Awwal Rabiu Zakirin Kwankwasiya da ƙaramar hukumar Dala.
One House. Salamu alaikum, sunana Amina Agaji Tudun Fulani Ungogo, kuma mataimakin shugaban matasa na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ta jihar Kano gaba ɗaya.
Salamu alaikum, sunana Sunusi Awuci Gwammaja.
Salamu alaikum, sunana Hajiya Ai Ƙauren Mata daga gidan Musa Ilyasu Kwankwaso.
Assalamu alaikum, sunana Jamila Aliyu Tarauni da gidan Jarma Nasiru Isa.
Salamu alaikum, sunana Abdulrahman Lamuna Akuki, yanzu kuma na kuma mai dariya.
Salamu alaikum, sunana Ibrahim Falke, shugaban kamfanin cika ɗan construction Najeriya.
Yayi Tinubu ya kunna wuta, Abba yana da ruwa, Kano muna son Abba, Abba ya yi gaba, kuma shugaban ƙungiyar gamayyar masu magana a kafafen yaɗa labarai na ƙasa gaba ɗaya.
Salamu alaikum, sunana Ibrahim Sarkin Yakin Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, kuma mai magana da yawun Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ɗan garin Ali a ƙaramar hukumar Garko.
Salamu alaikum, sunana Sani Balere Sani mai nage mai manjagara mai maganin ɗan baki da kunu.
Assalamu alaikum, sunana Imrana daga Soya daga ƙaramar hukumar Garin Malam.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Muhammad Rinji, sakataren ƙungiyar Maliya Lungu-Lungu na jihar Kano.
Assalamu alaikum, sunana Bello Naira Sharaɗa, Organizing Secretary APC Media Forum, Gawuna Garo, Kano State.
Assalamu alaikum, sunana Abba na Annabi, Legal Advisor APC Media Forum, Gawuna Garo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Salisu Gwangwazo, wakilin talakawa daga yankin ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, kuma mataimakin legal advisor na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ta jihar Kano.
Salamu alaikum, ni ne Alasan Garba Riyasa, dattijo na APC kuma wanda yake tsayawa kan gaskiya. Kowace jam'iyya da akwai gaskiya a ciki, Alasan Garba Riyasa zai goyi bayan ta.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Usman Gadaga, kuma ɗan Kwankwasiya cikakke har yau har gobe insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Dan Sani Zangon Marikita, mai magana da yawun Alhaji Sila Lefa, kuma ɗan Kwankwasiya NNPP amana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Shehu, amadan mai manjagara, unguwar Jakara.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Bishan Kutafarkin Alkhairi daga jam'iyyar APC.
Salamu alaikum, sunana Adamu Bakar Gaya, mataimaki ga mai manjagara.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yusuf Zara Ƙofar Na Isa, shugaban PDP gundun kaza na jihar Kano, wanda mutum nake yi ba jam'iyya ba, duk inda mutumin kirki yake za mu zaɓi shi a kowace jam'iyya yake. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Musa Muhammad Talawa mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Dam.
Assalamu alaikum. Sunana Abba Wanda Gidan Mai, shugaban ƙungiyar Abba
Sunana Ruqayya Yunusa, wadda aka fi sani da Ruqayya Dala mai 1111, shugaban mata ta ƙungiyar Abba Zama Daram.
Salamu alaikum. Sunana Mariya Aliyu Darmanawa, APC Media Forum Gawuna Garo S Official.
Salamu alaikum, sunana Hajiya Aisha Mai daga jam'iyyar APC. Salamu alaikum, sunana Binta Uwar Marayu, mai magana da yawun Gawuna Garo, ƙungiyar Aminu Bilal Gwale.
Assalamu alaikum, mai magana Isiyaku Autan Kawu Gaya, ƙaramar mai ba sanata shawara ta fannin Fulani.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Ɗan Ɗafan Shekara, mai magana da yawun Honorable Aminu Black Gwale daga ƙungiyar Gawuna Garo.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Aminu Muhammad Adam, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar Labour Party na jihar Kano, kuma madugun 'yan hamayya na jihar Kano gaba ɗaya.
Salamu alaikum. Ibrahim Ahmad Umar.
Salamu alaikum. Sunana Kwamar Abubakar Abdullahi ɗan garin nan, sakatare ƙungiyar APC kadangaren bakin tudu.
Assalamu alaikum. Sunana Nura na Annabi, a sakatare na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ta jihar Kano.
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Zai Shekara daga gidan Sanata Barau.
Alaikum, sunana Umuliya da Kano Municipal.
Salamu alaikum, sunana Harira Edubba daga Kumbotso.
Salamu alaikum. Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana sai ɗan amana. Sunana Sadiya Amaka daga ƙaramar hukumar Gwale, shugaban matan jam'iyyar NNPP mazaɓar Ɗandago.
Salamu alaikum. Daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ce Sadiya Dauda Icen Kabari. Ni ce kuma shugaban mata ta ɓangaren NNPP ta Abba da Kawu Sumaila.
Salamu alaikum, sunana Lawan Umar Wa, social sakatare na NNPP Kwankwasiya Media Forum Kano State, kuma ni ne sakataren ƙungiyar Maburgi na jihar Kano. Thank you very much.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'at Karkaiwa, 'yar gwagwarmayar Kwankwasiya, mataimakiyar mata a ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano don kare mutuncin mai girma Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso da His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Abba Zama.
Salamu alaikum, sunana Karimatu Musa Ƙofar Nasarawa, tsohuwar Senior Special Assistant Pension Matters, yar jam'iyyar APC daga gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Salamu alaikum, sunana Abdullahi Gugan Ƙarfe da ƙaramar hukumar Gwale.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Sani Garka, tabbata na mai girma gwamnan Kano, Abba Gida Gida, Abba Gida Gida, Abba Ɗaki Ɗaki, da Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba da sai ba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya.
Salamu alaikum, sunana Sufi Babban Financial Secretary na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Comrade Siraja Umar Wudil, tsohon babban mai taimakawa gwamna akan harkokin rediyo da talabijin.
Assalamu alaikum. Sunana Majibaji.
Salamu alaikum, sunana Bilal Ibrahim Haske da ƙaramar hukumar Kumbotso, APC Media Forum Gawuna Garo.
Assalamu, sunana Ali Sani Maganin Kura da Profesa, tsohon SSA na gwamna a harkar media.
Salamu alaikum, sunana Ambassador Mansur Haruna Ɗan.
Assalamu alaikum. Sunana Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta ta ƙasa kuma ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tudu. Farfesa, Farfesa, yau ga muga ka muna jin sharhi da kake, kai ma kusan tafiyan mu ɗaya da kai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Bashir Ɗandalama, shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo Kano ta Arewa, ƙarƙashin jagorancin SA Aminu Bulagwale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Mai Shadda Karkasara, shugaban ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, kuma tsohon mai bawa tsohon ɗan majalisar tarayya shawara, tsohon mai bawa tsohon shugaban ƙasa shawara, a Nasir Baban Laila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Salamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulgani Sayyid Kofar Ruwa, wani ta ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. A bar tulu, a bar mu ɓata tulu.
Salamu alaikum. Shugabancin jam'iyyar APC a ƙasa.
Sai Baba Ganduje.
Shugabancin APC.
Sai Baba Ganduje. Sai ɗan sarki.
To jama'a, sunana matashi ɗan na Audu Gidan Shanu, memba a APC Media Forum Gawuna Garo ƙarƙashin jagorancin SA Aminu Kwale, sannan ɗan takarar kansila a mazaɓar Ciranci Ward, kuma da ƙarfin ikon Allah za mu samu nasara dukkan ɗan takarkaru.
A ba wanda ya isa ba laifi, bai laifi ba.
Bai laifi ba, ɗazu wancan da ta bakin yi aka ba. Waye magana?
Salamu alaikum.
Yawwa, ciyama.
Sunana Ibrahim Bakafi Mai Goro, tsohon mataimaki na musamman gwamnan jihar Kano Dr.
Kar wanda ya sake
Abdullahi Umar Ganduje a ma'aikatar yaɗa labarai, kuma tsohon babban mai taimakawa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wayar da al'umma akan katin zaɓe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Ɗanlami Baban Kwamanda, tsohon mai taimakawa gwamna akan harkar sport, Gandujiya.
Salamu alaikum jama'a. Ni sunana Muttaka Rashin, wanda nake a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. Ɗan gidan Malam Ibrahim Kankaro, tsohon PPS a tenuwar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tenuwa ta farko, kuma ɗan takarar ciyaman a Kano Municipal da yardar Allah a wannan lokacin.
Sunana Awali Yalo Mai Mai Tarauni, mataimakin shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Soja Kantin Kwari. Sannan kuma mai magana da yawun Honorable Ɗahiru Ahmad Mai Budadu, sannan kuma babban hadimi a gidan Distinguished Senator Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Assalamu alaikum yan uwa, haka sunana Junaidu Ibrahim daga ƙaramar hukumar Kabo, sakataren ƙungiyar tattakin Kwankwasiya Kano State. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Sunana Haidar S. Sharaɗa, mai tsawatarwa a ƙungiyar APC Media Forum ƙarƙashin jagorancin Aminu Black Gwale, kuma ɗan amanar Butar Ishak Yakasi.
Salamu alaikum. Sunana Nafi Ibrahim Sharaɗa, coordinator Kwankwasiya na mazaɓar Sharaɗa, kuma tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Sharaɗa.
Salamu alaikum. Sunana Habibu in Time, kakakin ƙungiyar 'yan dangwale ta jihar Kano.
Salamu alaikum, sunana Hajiya Fati Sala da ƙaramar hukumar Ɗan Barau Jibrin.
Salamu alaikum. Sunana Aisha Sarka Kwacin Gwari, kuma 'yar Cirani, kuma shugaban mata zalla zalla zalla.
Salamu alaikum. Dawakin Tofa, daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Salamu alaikum, sunana Labaran Mai Aski Hayaƙi Fidda na Kogo daga Mandawari Gwale.
Salamu alaikum, sunana Honorable Yusuf Uta Amsa daga ƙaramar hukumar Tarau.
Sunana Ibrahim Bazar Sanata, SSA Public Affairs.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Garo na ƙaramar hukumar Dala.
Salamu alaikum. Sunana Yakubu Dangawan Jangau, mataimakin NNPP Kwankwasiya Media Forum na jihar Kano. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Ali Gyara Hausawa, sakataren NNPP Kwankwasiya Media Forum Kano. Salamu alaikum. Sunana Nura Bakwankwashi, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano.
Assalamu alaikum, sunana Binta Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Binta Municipal a APC Media Forum Gawuna Garo.
Salamu alaikum, sunana Aisha Dala a APC Media Forum Gawuna Garo.
Assalamu alaikum, sunana Huwaila Ibrahim Kofar Nasarawa, APC Gawuna Garo.
Akwai wani wanda ya shigo bai gabatar da kansa ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Honorable Rabi Abdullahi Dan Shayi daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, kansila mai jiran gado da izinin Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Labaran Bagi, ɗan jam'iyyar NNPP kuma ex officio na ƙungiyar NNPP Media Forum.
Salamu alaikum. Sunana Musa Zan Alzaitawa, SA na gwamna in Allah ya yarda mu.
Salamu alaikum. Sunana Yusuf Anjumala daga jam'iyyar NNPP.
Salamu alaikum, sunana Ibrahim Gwamnama, ex officio na NNPP Media Forum. Alhamdulillah, bayan kammala gabatarwa, a halin yanzu da Allah muna buƙatar a saurara saboda gabatar da jawabi da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta Profesa Sani Lawan Malumfashi zai yi. Da Allah a saurara da Allah. Da Allah wanda su zauna, waɗanda suka tashi da Allah su zauna, waɗanda suka tashi da Allah su zauna. Domin a saurara a ji makasudin wannan gayyata da kuma bayani da mai girma shugaban wannan hukumar zaɓe zai yi. Da Allah a saurara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Manya-manyan baki maza da mata masu hidima a tsari na demokradiyya a gidajen rediyo daban-daban, masu ra'ayin jam'iyyu daban-daban, mabiya shugabanni na jam'iyyu daban-daban a wannan jiha mai albarka ta jihar Kano, a madadin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano da kwamishinonin wannan hukuma da ma'aikatan wannan hukuma da jami'an tsaron wannan hukuma, muna yi muku barka da zuwa wannan muhimmin taro da wannan hukuma ta kira. Sannan muna ƙara godiya a gare ku da amsa gayyata da kuka yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda kuka sani, muka sani, al'ummar jihar Kano suka sani da ma Najeriya suka sani, mun kira ku ne akan wani al'amari mai mahimmanci. Al'amari mai mahimmanci da ya shafi jihar Kano. Kuma idan ya yi tasiri, wannan tasirin zai shafi arewacin Najeriya, kuma zai iya shafan Najeriya ma gaba ɗaya. Al'amari ne mai mahimmanci da ya shafi rayuwar mutane sama da miliyan 20 na jihar Kano. Kuma yawancin waɗannan mutanen suna karkara, ƙalilan ne suke cikin birane. Kuma cikin waɗannan mutanen wani al'amarin ba su kaɗai ya shafa ba. Akwai mata masu juna biyu, masu ciki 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 sama da miliyan 5 a Kano a halin yanzu. ‘Ya'yan da za su haifa, wannan al'amarin zai shafe su tun kafin ma a haife su, kuma zai ci gaba da shafar su ma bayan an haife su. Al'amari ne mai girma, mai muhimmanci. Da yadda kuka ɗauki wannan al'amarin ya wuce haka. Kuma a tsari na demokradiyya muna sane da muhimmancin ku ƙwarai da gaske. Kamar yadda ɗaya daga cikin ku ya yi bayani, hakika ni ma ɗin kusan zan ce ni ma ɗin ɗan midiya ne. Kuma wannan society ɗin ana kiran shi information society ne, wato al'umma ce da ta dogara gaba ɗaya da bayanai. Yadda muke wato sayan bayanai a gidajen rediyo da gidajen talabijin da wayoyinmu, ba ma sayan tuwon da muke ci a kullum. Gaba ɗaya wannan duniyar yanzu ta dogara ne ga bayanai, information. Shi yasa ake kiranta information society. Wannan hukuma An kafa ta kimanin wata 6 da suka wuce. An kafa ta domin ta tsara zaɓe, ta shirya zaɓe, ta gudanar da zaɓe, ta duba zaɓe, kuma ta sanar da sakamakon zaɓe. Wannan shine muhimmin aikin wannan hukuma. Kuma tun da aka kafa mu, mun zauna da masu ruwa da tsaki wanda ake kira stakeholders kala-kala. Mun fara zama da shugabannin jam'iyyu, mun gaya musu aniyar wannan hukuma, kuma mun nuna musu cewa mun shirya za mu yi zaɓe. Kuma muka yi musu alkawari cewa 15 ga wata na wancan watan da ya wuce, August, za mu saki jadawali na zaɓe, za mu sake kiransu. 15 ga wata mun kira su shugabannin jam'iyyu, mun kira shugabanni na ƙungiyoyin fararen hula masu zaman kansu, civil society organizations kenan. Mun kira hukumomi na jaridu da rediyo da talabijin. Mun saki jadawali na zaɓe da mahanga ta zaɓe. Mahanga ta zaɓe, jadawalin zaɓe shine timetable na zaɓe. Mahanga ta zaɓe shine guideline na zaɓe. Wannan guideline ɗin shi ya fassara, ya bayyana duk abin da ya zaɓe ya kunsa, abin da ya kamata a yi a lokacin zaɓe da abin da bai kamata a yi ba, abin da ya kamata a yi a lokacin campaign da abin da bai kamata a yi ba, abin da ya dace masu zaɓe su yi da abin da bai dace su yi ba, abin da ya dace malaman zaɓe su yi da abin da bai dace su yi ba, abin da ya dace da 'yan siyasa, 'yan jam'iyyu su yi da abin da bai dace su yi ba. Kuma ya yi bayani dalla-dalla wajen muhimmancin jam'iyya ta fitar da 'yan takarkaru, 'yan takarkaru masu nagarta, masu nagarta a tunani, masu nagarta a lafiya, masu nagarta a hankali, masu nagarta a ilimi, masu nagarta a kishin al'umma, masu nagarta wanda suke a shirye suke su hana kansu domin su ba al'umma. Haka muka yi kira ga waɗannan jam'iyyu su fitar da 'yan takarkaru wanda yake za su kasance misali ba kawai a Najeriya ba, a duniya ma gaba ɗaya. Domin wannan demokaradiyya ɗin, mu a tunaninmu ta zo ne ta zauna. To kuma kuna cikin waɗannan stakeholders ɗin, kuna cikin masu ruwa da tsaki. Mu muna kiran ku ɗanɗano, gishiri na demokaradiyya, masu ba demokaradiyya ɗanɗano, gishiri. Idan babu kai ba miya. So idan babu ku babu demokaradiyya. Ko kuke isar da saƙonni na jam'iyyunku ga mutane, ko kuke isar da saƙonni na 'yan takarkarun jam'iyyunku ga mutane, ko kuke isar da manufofin jam'iyyunku ga mutane, ko kuke faɗakar da mutane. Idan kun yi daidai, mutane za su ɗoru akan daidan da kuka faɗa. Idan ba ku faɗi daidai ba, mutane za su ɗoru akan rashin daidan da kuka faɗa. Ma'ana, ci gaban demokaradiyya a Kano da arewacin Najeriya da Najeriya ba zai tabbata ba ba tare da gudunmawarku ba. Waɗanda suke tunanin wannan aikin naku aiki ne na wasa na ban dariya, ba ban dariya kawai ya tsaya ba. Saƙo kuke isarwa, kuma mutane da yawa suna sauraron saƙonku kullum, kowace rana ana saurare. Demokaradiyya al'ada ce ta na ji ban ji ba, na gani ban gani ba, na yarda ban yarda ba, ina so ba na so. Haka demokaradiyya take. Demokaradiyya ba ta tafiya ba tare da adawa ba. Adawa ita ce ginshiki na demokaradiyya, ita ce fila na demokaradiyya. Domin idan kai mai mulkin gwamnati kana da hankali, dole ka ɗauki ɗan adawa abokin tafiya a tsari na demokaradiyya, domin shi zai gaya maka abin da na gwamnati ba zai bai gaya maka ba, kuma shi a kyauta zai gaya maka, a kyauta zai gaya maka. Kuma idan ka bi a hankali kai amfani da shi, za ka isar da sako kuma za ka amfana da al'umma ne gaba ɗaya. Saboda haka masu yaban gwamnati, ku ci gaba da yaban gwamnati, Allah ya ba ku ƙarfin da lafiyar yabo, ku ci gaba da yabo. Masu adawa, Allah ya ba ku lafiya da ƙarfin adawa, ku ci gaba da adawa.